Malam, yau ranar Juma'a ce, kuma rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kwadaitar da mu mu yawaita salati tun daga Alhamis har zuwa ranar Juma'a, salati gare shi.
Na'am. Allahumma salli sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
To kamar yadda ya tabbata, maybe zan ce kusan cikin mun Bukhari da Muslim, cewar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi inganci shine salatul Ibrahimiyya.
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe.
Na'am, gaskiya
To amma malam, wasu kuma na ganin cewa salatul Ibrahimiyya shi ya fi ne a wurin salati kaɗai. Amma akwai kuma wani salati wanda ya haɗa da abin da ayat take magana, wa sallimu taslima, domin Ubangiji abin da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, menene na gaba?
ne.
Wa sallimu taslima.
Sallimu taslima.
To a cikin salatul Ibrahimiyya babu taslim.
Babu taslima.
To malam, suna ganin cewa an ana son ka kana so ka yi salati cikakki wanda ke ɗauke da taslim, sai dai ya zamanto ka ɗauki wasu salatoci masu alaƙa da irin wannan. To ban san malam ko za ka dan ka duba hatta shi kakanmu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, salatin tuna jina yake iya duk zai buɗe karatunsa da shi ita yake farawa.
Na'am. Da ita yake farawa.
To za ga wasu ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ga haka dai har zuwa dai wasallu salimin taslima, amma Ibrahimiya ba ta da wannan.
Ba ta da shi, gaskiya ne.
Eh.
Wato shi gaskiya ka san matsala na salati.
Mhm.
Lokacin da ayan nan ta sauka, ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, Allah ya umurce mu mu yi maka salati, mu yi maka taslimi. To shi taslimi mun san yadda za mu yi maka, amma shi salatin ne yaya za mu yi maka salati? Sai ya ce, yaya za mu yi maka salati? Sai ya ce, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Mm. Mm. Mhm.
Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya koya masa sahabbai wannan abin. To an ce a ruwayar kafin manzon Allah ya ce wani abu sai da ya shiru bayan an yi tambaya. Malamai sun fassara shirin da ya yi me dalili. Shine wasu suka ce an ce Allah ya ce a yabe ka, salatin ayyabo ne ko kuma a mutanen da aka ce su yabe kan sun zo sun ce, ya Rasulullah, koya mana yadda za mu yabe ka.
Mm.
Shi kuma shi fi kowa tawalu a duniya.
Mm.
To ya za a yi ya faɗi ya shi kuma ya koya yadda za a yabe shi?
Mm.
Shine sai Annabi sallama ya koya musu wannan.
Mhm.
To koya musu wannan salati da yi sai zama mabuɗi.
Mhm.
Sai zama mabuɗi. Sahabbai da yawa suka dinga yin salatuttuka daban-daban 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 a kan mene ta tsarin mahangan da Annabi sallama ya koya musu. Kamar ya ba su tsari, ya ba su guideline, ya ba su fatan ɗin yadda za su yi abu, sai suka ɗau wannan layin suna ta yin salatuttuka wanda sananne ne an samu salatuka da yawa a wajen sahabbai wanda malamai duka malaman sunna sun tabbatar da wannan.
Mm.
To taslimin nan saɓani ne wajen malamai.
Mhm. To.
Dole ne a saka shi cikin salati ko ba sai an saka shi a cikin salati ba?
To.
Jamhurin malamai sun ce ba dole ne a saka shi ba, amma dole ne amma annabi salati taslimi. Shi yasa in aka zo wajen tahiya duka biyu ake yi, a yi salatin daban, a yi taslimin daban.
Mm. Mm.
Sai a ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina, sai a gama.
Mm.
Sai kuma a zo a yi salati, Allahumma salli ala ko a tahiyya.
Mm. Mm.
To sai malamai suka ce dole ne a yi biyun, amma gwama su a cikin salati dole ne ko ba dole ba ne? Malamai mafi yawanci suka ce ba dole ba ne, amma ana saka shi in an gwama sun kuma yayi salatin ta yi, amma ba dole ba ne saboda manzon Allah ya koyar da salatin da babu taslimin kuma ya inganta daga wajen shi, babu taslimin a ciki. To amma kuma ba wanda ya isa ya zo ya ce ai wannan taslimin kenan dole ne.
Mm.
Malam
Muna yayi yanzu masu kallo da sauraro kusan sakonnin wurin su zai je, ni ban da ta cewa a wannan gaba, domin abin da ya faru ai umarni ana ganin kamar umarni ne guda ɗaya.
yawa to yawa umarni ne guda a tare, sallu alaihi wa sallimu, adafi ne, adafi, sallu ku yi salati, wa sallimu ku yi taslimi.
An ce alaihi sai wasallimu taslim Taslima.
Tasliman kuma aka zo da mafa'ulil mutlaq, malaman lugha suke ce ma wannan mafa'ulil tasliman salat taslimi, ku yi sallama sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallah sallah.
Eh.
Saboda haka nan gwama sun dole ne, duk an ittifaki cewa wannan abun a haɗe suka zo, umarninsu.
A haɗe suka zo.
To amma dole ne gwama su a kowane salati?
Eh.
To shi koko a iya yin salatin daban, wannan taslimi kuma daban.
Ita fa.
To shi ne saɓanin wajen malamai, suka ce ya kamata lallai a gwama, suka ce a'a. Shi yasa aka samu wasu na cewa ai duk salatin da babu taslimi a cikin shi na ƙasashe ne, sai aka ce ku yi a hankali.
Eh.
Salatin da ya fi kowanne inganci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu taslimi a cikin shi.
Babu taslimi, kuma ga ayan Qur'ani ta zo da abin da su suke cewa, dan ni inda na ga lalle lalle ba jawabin daga kusan wasu daga cikin mai malamanmu na duniya, sai suke cewa a in ka yi wancan Ibrahimiya ka yi shine the best salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in kana so ka yi wa Annabi salati da taslimi, to ba wannan ba ne, dole sai ya zamanto salatin da za a ɗauka wanda ke da alaƙa da taslimi.
Za ka ɗauki wancan. Shi yasa muke gaya mutane kullum, mutane a ci gaba da faɗaɗa karatu, kuma kar a takura a ce sai fahimta na kaɗai ko fahimtar malami na.
Yanzu malam, wannan karatun da muka yi, yanzu wani karatu ne fa na buɗe a nan wurin wanda idon mutane
Yanzu abin da ka kawo, daban, wani ƙofa ne mai ban da inda ya zaman ko ma ya mafi zama ɗaya a cikin shi.
Na'am.
Yanzu Malam Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi, duk ƙasan nan kowa ya yarda shine jagoran da'awan harkan wato Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Jama'atu Izalatul Bid'a.
Ya zo ne shi dan ya mene da jama'ansa ko almajiransa don su yaƙi bid'a, su tabbatar da sunna.
Gaskiya. Mm.
Sai ka ce duk salatin da ba Ibrahimiyya ba ce bid'a ce.
Mm. Mm.
Duk salatin da ba Ibrahimiyya ba ne bid'a ne.
Eh.
To shugaban yaƙi da bid'a na Najeriya kaf, wanda duk duniya har Saudiya sun bashi nan ban yabo akan wannan aikin.
Eh. Eh.
To shi hayyarsu ya fara karatunsa ya gama abin da yake karantawa salati Ibrahim tunajjina.
Salat sai tuna jina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tarfa'una biha ala darajati wa tuballighuna biha indaka aqsal gayati fil hayati wa badal mati.
Daga gayati.
Duk dai irin waɗannan shi ke karantawa.
Mm. Mm.
Kuma duk littafan duniya duka duka ba istisna'i a wannan.
Mm.
In kuma da wanda yake da istisna'i, to ina jiran shi, ina neman ƙarin karatu.
Mm. Mm.
Ba inda suka ce wannan salatin ta zo a wajen wani sahabi ko a wajen wani tabi, ba ma magana hadisi annabi ba, sahabi ko tabi ko tabi'i tabi'ina, duka babu.
Eh.
Wani bawan Allah ne ya hau jirgin ruwa, sai igiyar ruwa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa.
Mhm. Mm.
Da ya kaɗa, Salih bin Musa sunansa,
Mm.
sai tana neman ta hargitsar da su, ta kifar da su irin na daɗin nan.
Mm.
Sai wani abu ya zo mashi kaman bacci, kaman faɗake, kaman yana bacci gyangyaɗi, kaman kuma yana faɗake.
Mm.
Sai ga manzo Allah ya ce mashi ka karanta wannan salatin, Allah zai tsirtar da ku kafa ko 100 ko 1000, ka gaya musu kowa ya karanta. Ya ce ba su kai 100 100 ba, sai ga jirgin ta yi daidai, sai suka ta daidaita suka hau.
Mm.
In ban da wannan, to ina neman hanyar da wani zai kawo mana cewa ta nan ne aka samu sanatar tunajina.
Mm.
Ina neman ƙarin karatu. Ka san mun ce adabul khilaf a buɗe ƙofa ko? To ina neman ƙarin karatu in dai.